Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, inna lillahi, 'yan bindiga sun kai hari a makarantar mata a jihar Kebbi, sun kwashe mata 25 tare da kashe wasu daga cikin ɗalibai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu a jihar Kebbi, inda a yanzu haka 'yan bindiga sun yi aika-aika, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya kawo sauƙi a wannan lamari, domin kuwa wannan babban lamari ne ba ƙaramin lamari ba, musamman ma da aka bayyana cewa ɗalibai mata aka kwashe, komai zai iya faruwa a koyaushe. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi, a yanzu haka wani mummunan labari yake ta yawo a kafofin sada zumunta, yanda 'yan ta'adda suka shiga har jihar Kebbi suka kwashe ɗalibai 25 tare da kashe wasu daga cikin ɗaliban. Babu shakka a yanzu haka matsalar tsaro tana addabar Arewa, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki tun da wuri, tun kafin waɗannan 'yan ta'addan su je su yi abin da bai dace ba da waɗannan ɗaliban matan da suka kama, domin a koda yaushe komai zai iya faruwa. A yanzu haka dai, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka maka cikakken rahoto akan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda lamarin ya faru a jihar Kebbi. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton domin ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu.
Assalamu alaikum. Wato da asubahin yau ne, wato misalin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na safiyan yau, wato 'yan bindiga wanda aka fi sani da bandit suka kutsa suka shigo yanki na Maga, wato yankin Maga da ke Danko Local Government a jihar Kebbi State, a inda suka kutsa cikin wani makaranta, wato Government Girls Comprehensive Secondary School, a inda suka kwashi 'yan mata, wato student, ɗalibai su 25, makarantar mata ne, a inda suka kashe wato mataimakin principal, wato vice principal, a kuma suka harbe shi principal ɗin, sannan kuma suka yi harbi mai kan uwa da wabi, a inda suka jima wani ɗalibi ciwo. Yanzu haka ɗaliba ciwo, makarantar mata ne, tana asibiti tana receiving, a inda suka tafi da wato ɗalibai guda 25 a take, a inda aka kawo ɗaukin gaggawa a 'yan sanda da sojoji, amma kafin wani lokaci sun riga sun arce, sun fice, sun shiga daji da wannan 'yan mata su 25 wanda suka sata. Wa sunan makarantar nan Government Girls Comprehensive Senior Secondary School, a inda su a tuni
Borrow 10,000.
Makarantar nan Government Girls Comprehensive Senior Secondary School, a inda su a tuni shi mataimakin gwamna ya kai ziyara, ya tafi wannan wuri don ya gane ma idonsa abubuwa da suka faru, da yake gwamna baya gari. To wannan abu da ya faru kenan da sanyin safiyan yau da asubahi, inda aka waɗannan 'yan bindiga bandit suka kutsa suka tafi wannan Maga community, wato yankin wato Maga na Danko Local Government da ke Kebbi State. Da ke wannan jiha ita ma ta yi shura wajen irin wannan har-hare na 'yan wato bindiga, wanda suna yawan kai har-hare a wannan wurare, a inda wannan abu unfortunately abin da ya faru kenan da 'yan matan Bandit ɗin tuni sun tafi da su, amma ba a ji daga gare su ba. Amma sojoji da 'yan sanda sun dukufa sun fita wajen neman su a yanzu haka. To, wannan abu wanda ke ba yau aka fara irin wannan wato kutsawa 'yan bandit, 'yan ta'adda, 'yan wato terrorist, 'yan ta'adda da 'yan bandit ɗin nan, duk da ba yau aka fara irin wannan abu ba. An sha yin shiga makarantu, yawanci an fi attacking makarantun mata. Za ku ga wato in aka bi abubuwa da suka faru a makarantun da aka shiga a baya, za ku ga duk makarantun mata ne. A 2014 an shiga wato Government Girls Secondary School na Chibok. A wannan wuri aka fara, Najeriya ta fara wato experiencing a shiga makaranta a yi garkuwa, a ɗibi 'yan mata a fice da su. Najeriya ba ta taɓa samun kanta cikin irin wannan hali ba sai wannan lokaci a 2014, lokacin mulkin Jonathan, a inda suka shiga wannan local government da ke Chibok a Borno State, suka kwashi 'yan mata 276 a 2014 suka tafi da su, a inda aka yi ta kai ruwa rana a inda za a sako su. Suka yi demanding a ba su kuɗaɗe masu yawa. Wasu matan suka yi escape, wasu aka aurar da su, wasu suka hayayyafa a Sambisa, wasu aka aurar da su a Central Africa, wasu aka aurar da su a Libya, wasu aka yi trafficking ɗinsu, wanda ke wasu su sun mutu ba su ƙara dawowa gida ba. Wannan 'yan matan da aka yi kidnapping a wannan makaranta ɗin na Chibok a wannan lokacin 2014. A 2018, in kun tuna, a Yobe State, a Dapchi, Government Girls Science Secondary School, kun ga shi ma ita ma wannan makarantar mata ce, a inda aka kutsa su ma waɗannan 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram, suka shiga wannan Government Girls Science Secondary School, a inda suka kwashi 'yan mata 287 a wannan wuri, wanda suka fice da su, wanda su wasu ma ɗin aka suka riga demanding wato kuɗaɗe masu yawa, biliyoyin kuɗi wanda suke demanding, wanda abin nan wanda ke wasu an sako su a wannan ɗin, amma wanda ke da ƙarshe dai akwai wata yarinya wanda Krista ce wanda ba su sake ta ba, wanda ana ganin har yanzu tana hannunsu. Amma sauran da yake an biya kuɗaɗe da yawa, da ita gwamnati ba ta fito ta ce an biya kuɗaɗe ba, an sako ragowar 'yan matan, a inda sauran ita wannan yarinyar da ta rage ba a sake ta ba. To, ga wato akwai kuma wanda yara 200 da aka sata a Government Girls Secondary School a Kaduna. Nan ma wato wannan abu ya yi tsamari, ana kai hare-hare particularly a makarantun 'yan mata. To, ga wannan na safiyan yau ɗin nan a Kebbi State, a wannan Danko Local Government, a inda aka kwashi 'yan mata su 25 wanda tuni an tafi da su. To,
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan labarai sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun kasance suna fito da ra'ayinsu dangane da yadda suke gani matsalar tsaro take faruwa a halin yanzu, wanda kowa yana ta bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan lamari da yake ta faruwa a yanzu haka. Babu shakka a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan jihar Kebbi ya ji rashin jin daɗin abin da ya faru a halin yanzu, wanda kowa yake fitowa ya bayyana cewa tabbas wannan lamari da ya faru laifin rashin tsaro ne, domin kuwa da akwai tsaro duka abin da ya faru ba zai faru ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai? Haka zalika wanne fata za ka yi a dangane da waɗannan 'yan matan da aka kama a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.